Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, wata sabuwa. Wani malamin addinin Musulunci ya fusata, ya fito ya yi wa malaman da suka ce a yi Muslim Muslim ticket, kuma al'ummar musulmi suka yadda suka yi wannan Muslim Muslim ticket ɗin. Yanzu kuma an zo wannan gwamnati ta Muslim Muslim ticket ta fito tana gallaza al'umma. Al'umma yanzu haka tana cikin wani mawuyacin alhali na yunwa da tsadar rayuwa da rashin zaman lafiya da ake fama a wasu daga cikin sassa daban-daban na arewacin Najeriya, inda kuma matasa suke ƙoƙarin su fito su yi zanga-zanga sakamakon tura da ta kai bango suke ce za su yi zanga-zanga. Da wannan malamai da suka ce a yi Muslim Muslim ticket still sun fito suna ƙara hana matasa yin zanga-zanga, suna cewa kada a yi zanga-zangan nan, haramun ce, in an yi ba a san me zai haifar ba da sauransu. Wannan malamin addinin Musulunci ya fusata, ya fito ya yi wa wa'annan malaman wankin babban bargo tare da bayyana wa duniya cewa lallai fa wa'annan malamai da su da wasu daga cikin sarakuna kuɗi aka ba su suka fito suka ce a yi Muslim Muslim ticket, kuma ga halin da al'umma suka shiga, kuma sun yi shiru sun kasa cewa komai. Lallai su fito su je su gaya wa gwamnatin da ta sa su aka gwamnatin Muslim Muslim ticket ɗin nan, lallai a yi ta maganin abubuwan da yake damun al'umma. Insha Allahu yanzu ba tare da bata lokaci ba za mu haɗa ku da wannan dattijon malami a ji irin yacce ya fusata ya mai da zazzafan martani ga wa'annan malamai da sauran bayanai da za a ji daga bakinsa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ba yadda za a ina musulmi ɗan arewa. Na san wane ne Tinubu da dai gwargwado, tunda a rayuwata da hankali na ya mulki. Na san abin da ya gallaza ma 'yan uwana don bai shafe ka ba. Na san lokacin da Allah ya bashi mulki a Lagos, gallaza wa al'ummar mu da yayi, kashe su da aka yi, kashe dukiyar su da aka yi a zamanin mulkin sa. Ka zo ka lulluɓe min shi ka ce wai shi musulmi ne, ai musulmi ne, kai mahaukaci ne, ni in yadda? Ta ya zan yin yadda? Ka yaudare da musulunci. Ɗimammun malamai kuɗi aka yi amfani da shi, da kuɗi ya saya. Manyanmu na arewa da kuɗi suka karɓa, suka ci amanan al'ummarsu. Ga yadda ƙasan take a yau, ga halin da al'umma take ciki. To wayannan malaman yan musulun musulun sai ku kuma ku gaya masa musulmai suna cikin kaskanci da wulakanci, al'umma tana cikin tashin hankali saboda amana ne. Wallahi tallahi Allah sai ya tambaye ku. Satus'aluna an hadha yawmal qiyama. Kuɗin da ka karɓa aka yaudari musulmi, kuke ai musulmi musulmi, waye musulmi biyu ya fi ɗaya? Waye ce maka musulmi ɗaya na gari ya fi musulmi 100 damage? Ai la ilaha illallah biyu ta fi ɗaya. To la ilaha illallah waye mai kyau tashi? Na Tinubun ne ko na Kashin? Duk tarukuce ne. Ka samu mutanen Maiduguri, addini bai damu Kashin ba wallahi, kuma ya bayyana. Amma haka suka ci amana, suka ɗauki mulki suka ba wa wannan mutumi. Cin amana ne. Mun gama ya muka kare da mulkin ma.
To alhamdulillah ‘yan uwa, wani dattijon malami kenan a yayin da ya fusata tura ta kai bango ya fito ya wanke malaman da suka ce a yi Muslim Muslim ticket tsaf, sakamakon wannan gwamnati ta Muslim Muslim ticket a yanzu ta haifar da abubuwan da ba a tunanin za ta haifar ba, inda a yanzu haka al'umma suke cikin wani hali na kakanikayi. Wallahi a wannan lokacin akwai wanda wallahi abincin da zai ci sau ɗaya a rana gagararsa yake. Kai akwai mutane da yawa wani wallahi da yunwa yake kwana. Ana cikin wani mawuyacin hali na tsadar rayuwa da ƙuncin rayuwa a Najeriya. Wallahi a wannan lokacin akwai sassa daban-daban cikin ƙauyukan arewa, wasu daga cikin ƙauyukan arewacin Najeriya wallahi babu zaman lafiya.
Gari guda, ƙauye guda za ka je ka tarar ba kowa a ciki. Wallahi an kidnapping ɗin nan da Boko Haram da waye-waye sun kore su daga garin. Wani garin in ka je za ka ga tarar da an kidnapping ɗin ma yanzu ne ma suka je suka zauna a garin. Sun kori asalin 'yan gari, su sun zauna. Akwai sassa daban-daban da idan ka je na ƙauyuka, wasu daga cikin ƙauyukan arewacin Najeriya, wallahi ba a isa ai noma ba, ba a noma. Ma wa'annan 'yan bandit ɗin sun zo sun hana a yi noma. Akwai inda ma wa'anda su sauƙi su wa'anda garuruwan da suka samu sauƙi-sauƙi su ne za su zo za su dinga bawa su 'yan bandit ɗin nan kuɗi, suna barinsu suna yin noma. Tsada ake yi da su, nawa za ku ba mu, kaza za ku ba mu, sai su bari ku yi noma. Idan kun dawo ma sai kun ba su kuɗi. Wallahi ana cikin mawuyacin hali. Na rantse da Allah, halin da ake ciki, wallahi wanda bai san abin da ake ciki ba ne shi ne kawai za ka ga yana wani wasu abubuwa, amma wallahi mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. A tausaya wa al'umma, malamai a samu a yi wa wannan gwamnatin ta Bola Tinubu magana, a je a yi masa magana da manyan baƙaƙe. Halin da ake ciki wallahi ya ƙazanta. Ba a taɓa shiga mawuyacin hali na tsadar rayuwa a Najeriya irin wannan lokacin ba, kamar yadda mutane, manyan mutane suke ta faɗi, ana cikin wannan wani mawuyacin hali. Allah Ubangiji ya kawo wa Najeriya mafita. Allah Ubangiji ya kawo wa arewacin Najeriya mafita. Allah, wannan tsadar rayuwa da wannan mawuyacin hali na rashin zaman lafiya da ake fama da shi a wasu sassa daban-daban na arewacin Najeriya, ya rabbal alamina, ka yaye mana shi. Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa, ka wadata al'umma. Allah ka sa Najeriya ta dawo sabuwar Najeriya mai ɗauke da sauƙi fiye da yacce ba a zato, amin. Da ma ƙasashen musulmi gaba ɗaya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.